Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga kanin labarai.
Mazauna jihar Florida da ke Amurka na nazarin barnar da mahaukaciyar guguwar da aka yi wa lakabi da Milton ta haddasa, wadda ta janyo ruwan sama kamar da bakin kwarya da ambaliyar ruwa. Har-haren da Isra'ila ta kai a Gaza da babban birnin ƙasar Lebanon sun kashe mutane da dama a ranar Alhamis, yayin da sojojin Isra'ila suka ce sun kai wa 'yan ta'adda hari. Da safiyar ranar Alhamis an kai hari har sau biyu akan wani jirgin ruwan dakon mai mai ɗauke da tutar ƙasar Liberia da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a tekun Maliya.
Kanin labaran kenan aka saurara. Cikin shirin za a yi cewa wasu tubabbin mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun sake komawa cikin daji bayan samun horo a jihar Borno.
Yan uwanmu da ma suka koma da bindigogi shida kwanan nan, duk suna fuskantar tsananin rayuwa suke fuskanta, shi yasa suka koma da bindigo. Kamar dai mutum za ka yi aka samu gashi nan tun a shan wahala a wannan aikin.
Haka kuma za a ji cewa an gudanar taron koli kan bunƙasa harkokin noma da kiwo da Bankin Musulunci ya ɗauki nauyi a jihar Kano.
Kimanin mutum 700,000 sun amfana da wannan shiri, inda kimanin mutum 530,000 fito daga manoma da suka amfana da ko dai taki da iri da wannan kayayyaki da yau muke nunawa.
Sai a biyo mu cikin shirin domin jin cikakkun rahotannin namu. Sannan kuma muna tafa da shirin Manuniya, wanda Isa Lawal Ikara ya shirya kuma zai gabatar. Sai kuma nasiha Juma'a da za mu ji daga malamai. Amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Mazauna jihar Florida da ke Amurka na nazarin barnar da mahaukaciyar guguwar da aka yi wa lakabi da Milton ta haddasa, wadda ta janyo ruwan sama kamar da bakin kwarya da ambaliyar ruwa. Ta haifar da guguwa da dama tare da haddasa katsewar wutar lantarki yayin da ta zo gabar teku. Mahaukaciyar guguwar Milton, wacce ta kasance mai ƙarfi baya ga guguwa mai zafi, ta kawo iska da ta yi barna a tsakiya da arewacin jihar Florida a ranar Alhamis, inda ta lalata gidaje tare da hallaka akalla mutum biyar, sannan ta bar mutum miliyan 3 ba wutar lantarki kafin ta bisani ta wuce zuwa tekun Atlantika. Kamfanoni sun gargaɗi cewa katsewar wutan na iya ɗaukar lokaci mai tsawo kafin a gyara. Shugaba Joe Biden ya yi magana game da matakin da gwamnati ta ɗauka a wani jawabi ta talabijin da ya yi wa ƙasar a ranar Alhamis.
We've already approved emergency declarations for Florida.
Mun ayyana dokar ta ɓaci a Florida. Akwai dubban jami'an tsaro na tarayya da muka tura yankin. Sannan mun tanadi abinci da yawansa ya kai miliyan 20 da litar ruwan sha miliyan 40. Shugaban ya ce za mu yi dukkan abin da za mu iya don taimaka muku murmurewa. Har-haren da Isra'ila ta kai a Gaza da babban birnin ƙasar Lebanon sun kashe mutane da dama a ranar Alhamis, yayin da sojojin Isra'ila suka ce sun kai wa 'yan ta'adda hari. Jami'an lafiyar Falasɗina sun ce harin na Isra'ila ta sama kan wata makaranta a Gaza da ke zama mafaka ga mutane da suka rasa mahallansu ya yi sanadin kashe akalla mutum 27. Isra'ila ta ce an kai harin ne kan mayaka a wata cibiyar bayar da umarni da ke cikin makarantar. A babban birnin ƙasar Labanin, wani hari da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai kan wani gini da ke tsakiyar birnin mai nisa daga inda nan ne ƙungiyar Hezbollah da ke da ƙarfi sosai a kudancin birnin Beirut da Isra'ila ta yi ta lugudan wuta cikin dare har tsawon makonni 2 da suka wuce. Ma'aikatar lafiya ta Labanin ta ce adadin waɗanda suka mutu ya kai 22, yayin da 117 suka samu raunuka, amma ana sa ran za su karu yayin da masu aikin ceto suka mai da hankali kan baraguzan ginin. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Da safiyar ranar Alhamis an kai hari har sau biyu akan wani jirgin ruwan dakon mai mai ɗauke da tutar ƙasar Liberia da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a tekun Maliya, a wani hari da mayaƙan Huti da ke da alaka da Iran suka ɗauki alhakin kaiwa. Ambrey, kamfanin tsaron ruwa na Burtaniya, ya ce an kai harin kan jirgin ruwan Olympic Spirit ne kimanin tazarar kilomita 135 kudu maso yammacin tashar jiragen ruwa ta Hudaida da ke ƙasar Yemen. Jirgin dakon man da ke kan hanyarsa daga Jidda ta ƙasar Saudiya zuwa Muscat a ƙasar Oman an same shi ne ta gefensa. Hukumar kula da harkokin kasuwanci ta ruwa ta Burtaniya ta faɗa a cikin wata sanarwa da ta fitar cewa kyaftin ɗin jirgin Olympic Spirit bai bayar da rahoton gobara ta tashi a cikin jirgin ba ko kuma asarar rayuka.
Nan jima kaɗan Hafiz zai sake da labarai. Kafin nan, rundunar sojan Najeriya ta nesanta kanta biyo bayan sake bijirewa da wasu tubabbin mayaƙan Boko Haram suka yi, inda suka sake koma daji bayan samun horo na sauya tunaninsu a wani shiri da gwamnatin jihar Borno ta samar. Kamar yadda za a ja ci gaban rahoton daga wakilin Hassan Maina Kaina.
Now to the issue of some of the terrorists that have surrendered, escaping back to the bush.
Daraktan sashen tattara bayanai kan irin arangamar da dakarun Najeriya ke yi, Major General Edward Buba, ke mai da martani kan batun 'yan ta'addan Boko Haram ɗin nan da suka sake guduwa zuwa daji bayan kuma sun yi saranda a baya, inda suka koma wurin 'yan uwansu 'yan ta'adda don ci gaba da tafka aika-aika. Inda ke cewar ba sojoji ne ke da alhakin sake tsugunar da tubabbin 'yan ta'addan ba, amma duk da haka ya ce 'yan ta'adda da suka mika wuya kuma a ce sun sulale sun sake komawa daji, to lalle wannan babbar magana ne kuma maras daɗin ji. Inda ya ce akwai buƙatar yin gangan ko irin na haɗin kai wurin an tabbatar da an ƙara inganta tsarin sake tsugunar da tubabbin mayaƙan na Boko Haram.
In the Northeast.
A wannan mako ne dai jaridar Premium Times ta rawaito cewar tsofaffin mayaƙan uwar ƙungiyar Boko Haram ta Jama'atu Ahlus Sunnati Lid-Da'awati wal Jihad da suka tuba suka mika wuya sun sake guduwa zuwa daji. Bayan dai da suka mika wuya ne, a cewar jaridar Premium Times din, gwamnatin jihar Borno ta horas da su, kana ta hada su aikin haɗin gwiwa da sojoji da ke fafatawa da 'yan ta'adda a cikin jihar. A cikinsu ne kuma adadin kimanin tubabbin mayaƙan Boko Haram guda 13 suka sulale suka koma cikin daji a irin abin nan da 'yan magana kan ce tuban muzuru. Gwamnatin jihar Borno na da wani shiri mai suna Borno Model, shirin afuwa irin na bayan yaƙi, wanda ke mai da hankali ga raba tubabbin 'yan ta'addan na Boko Haram da tsatsauran ra'ayi, gyaran tarbiyya, dawo da su cikin jama'a da sake tsugunar da su, musamman ga 'yan ta'addan da ake jin basa da haɗari sosai. To shin ko me yasa tubabbin 'yan Boko Haram din suka sake komawa daji bayan kuma da sun yi saranda har ma suna taya sojoji yaƙi? Wannan wani tsohon dan Boko Haram ne ke ƙarin bayani.
Yan uwanmu da ma suka koma da bindigogi shida kwanan nan, duk suna fuskantar tsananin rayuwa suke fuskanta, shi yasa suka koma da bindigo. Kamar dai mutum za ka yi aka samu gashi nan tuna shan wahala a wannan aikin. Wannan aikin da ake yi fa na operation ɗin nan fa, bisa kashi 10, wallahi kashi 9.5 duka yan uwan namu ne suke yi, amma ana ce sojoji ne suke da sauransu. Kuma in ka gan abun da ake ba su ba wani abu ba ne mai muhimmanci. Wata tukun ana ɗauka a baka 20,000 a watan ma kusan kwana 40, so za su a baka naira 20,000. Mutum fa da yake jeji fa shine ke sa fa ana je ana kama masa miliyan da miliyoniya, kama ma dabbobi ya zo da sauransu, amma ya ce ya haƙura ya tuba bari ya zo da sunan za a nema masa abu da zai yi sana'ansa ya shiga cikin al'umma ya zamna ya yi sana'ansa, amma ba a bin wannan matakan.
To sai dai kuma wata sanarwa da gwamnatin jihar Borno ta fitar na cewar tana sanasarai da yadda tubabbin mayaƙan na Boko Haram suka sake komawa daji, kuma tana haɗin gwiwa da hukumomin tsaro don sake kamo su. Tubabbin 'yan ta'addan na Boko Haram da suka sake bijirewa da ake cewar sun kai 13, amma gwamnatin jihar Borno ta ce sam wannan magana ba haka yake ba, domin mutum shida ne waɗanda suka sake komawa dajin, kamar yadda kwamishinan watsa labarai da tsaron cikin gida na jihar Borno, Professor Usman Tar, ke bayyanawa. Kwamishinan ya ce mayaƙan na Boko Haram guda shida da suka tsere zuwa daji na daga cikin 'yan Boko Haram sama da 20,000 da suka mika wuya, kuma wannan adadi in an kwatanta da 20,000 ba wani adadi ne mai yawa ba, sannan kuma ba su gudu da makaman da gwamnati ta ba su ba. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
A gai da Hassan Maina Kaina. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Hafiz ya da kashi na biyu na labaran duniya.
Wani ɗan ƙasar Afghanistan da aka tuhuma da kitsa harin ta'addanci a ranar zaɓe a Amurka ya tsallake binciken hukumomi kafin a bashi izinin shiga ƙasar, kamar yadda jami'an Amurka suka shaida wa VOA. Jami'an hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka FBI sun kama Nasir Ahmad Tauhidi, ɗan shekaru 27 da haihuwa, a birnin Oklahoma da ke jihar Oklahoma a ranar Litinin, bisa zarginsa da wani matashi da suka haɗa baki da wani mai shigar da mutane ƙungiyar IS, kuma suna shirin mutuwa a harbin kan mai uwa da wabi. Takardun kotu sun kuma bayyana cewa Tauhidi na fatan mayar da mafi yawan iyalansa, ciki har da matarsa da 'yarsa shekara 1 da haihuwa, zuwa Afghanistan don yin rayuwa bisa abin da ya bayyana a matsayin tsantsar musulunci.
A wannan makon, ƙasar Pakistan ta haramta wani gangamin zanga-zanga daga tushe da ke fafutukar kare haƙƙin Pashtun, wasu tsirarin ƙabilu da ke zaune a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Gwamnati a Islamabad ta yi ikirarin cewa ƙungiyar da aka fi sani da PTM tana yin barazana ga 'yan ƙasa da tsaro, amma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da kallon matakin a matsayin wani babban yunƙuri na murƙushe 'yan adawa. Haramcin, wanda aka zarta a ranar Lahadi da ta wuce a ƙarƙashin dokar yaƙi da ta'addanci ta Pakistan, na zuwa ne a daidai lokacin da tashe-tashen hankula ke ƙara ta'azzara gabanin shirin PTM ko Majalisar Dattawa a ranar Juma'a.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Mahalarta taron koli kan bunƙasa harkokin noma na zamani a yankin arewacin Najeriya, wanda aka kammala a Kano, sun buƙaci gwamnatocin yankin su ƙara himma wajen aiki da shawarwarin ƙwararru a fannin noma, tare da samar da kuɗaɗen da suka kamata ga ɓangaren domin kawo ƙarshen talauci da rashin aikin yi. Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Taron naini biyu wadda ɓangaren ba da tallafin noma da kiwo na Bankin Raya Ƙasashen Musulunci mai shalkwata a Jidda na ƙasar Saudi Arabia ya shirya ya ƙunshi ƙwararru a fannin noma da wakilan ƙungiyoyi da hukumomin bunƙasa aikin noma na ciki da wajen Najeriya. Shugaban ofishin Kano na shirin raya noma da kiwo na Bankin Musulunci, Alhaji Ibrahim Gama, wanda ya yi tilawar aikace-aikacen shirin a Kano, ya ce taron na da manufar jan hankalin masu ruwa da tsaki a Najeriya, musamman a yankin arewacin Najeriya, domin kawar da talauci ta hanyar noma.
Kimanin mutum 700,000 sun amfana da wannan shiri, inda kimanin mutum 530,000 fito daga manoma da suka amfana da ko dai taki da iri da wannan kayayyaki da yau muke nunawa na aikin gona, kamar da motar ainihin yankan shinkafa da motoci da ɗaukan kaya da inji na casa. Wannan kimanin mutum 500,000 sun amfana, amma in ka haɗa baki ɗaya yanzu zuwa yanzu kimanin mutum 700,000 ne suka amfana, in ka haɗa da Fulani da ake wa a huji duk shekara, in ka haɗa da matasa 220 wanda muka ɗauka muka ba su horo, muka ba su kayan aiki domin su zama malaman gonar dabbobi.
Mataimakin gwamnan Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, ya ce gwamnatin jihar na ɗaukar matakan ɗorewar shirin bayan Bankin Musulunci ya kammala wa'adinsa a Kano.
Mun yi amfani da wannan tallafi, mun yi amfani da wannan dama, mun ƙarfafa gwiwarsu. Ko a cikin jawabin da na yi a madadin mai girma gwamna, za ka ji cewa muna son ya zama muna da tsari, kuma tuni mun ba da umarni an fara wannan shirin, an fara fitar da hanyoyi da za mu tabbata cewa bayan wannan kungiyoyi da suke kawo tallafi sun gama sun tafi, ya za mu ci gaba mu tabbata wannan abin ya ɗore.
A nata ɓangaren, gwamnatin jihar Jigawa na shirye-shiryen ƙulla ƙawance da Bankin Musulunci a fannin raya noman rani, a cewar Gwamna Umar Namadi, wanda kwamishinan noma Alhaji Muntaka Namadi wakilta.
To a Islamic Development Bank ba su je Jigawa ba saboda wancan previous abin da ya faru, ba su aiwatar mana da shi ba, amma yanzu muna nan muna ƙoƙari mu nemi irin wayannan abubuwa. Za mu kawo motoci tantan guda 300 da combine harvesters irin wannan da ka gani za mu kawo guda 80. Za mu kawo planters da duk equipment. Za mu muna nan kamfanin wanda kawai manomi zai je ya biya, a je a yi masa aiki a gonan shi, kuma ya tura kuɗi kawai, ba sai ka je ka abu.
Farfesa Abba Gambo, mashawarcin gwamnonin Najeriya a fannin noma da kiwo, ya ce tilas ne a rungumi noma da kiwon muddin ana muradin Najeriya ta koma hayyacinta.
Ko mun so ko mun ki, idan kasa za ta ci gaba, dole sai ta ciyar da mutanen da suke cikin ƙasar. Shine abin da turance muke ce food security. Idan kana da food security kuma za ka samu security na cikin gida. Amma idan ba security ɗin abinci, kaga kuma gida ba zai samu security ba. Kuma yanzu za mu koma za mu rubuta report, kuma za mu gaya ma sauran gwamnonin, don tsakani ga Allah, an ba mu rungumi harkan gona ɗin nan gadan-gadan ba, ba za mu tsira da mutuncinmu ba.
Jimlar dala miliyan 90 ne Bankin Musulunci na Jidda ya keɓe domin kashewa cikin shekaru 7 a ƙarƙashin shirinsa na raya noma da kiwo a jihar Kano. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
A gai da Mahmud Ibrahim Kwari. Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49 da 60.
Sai kuma kilohaz 1530 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa a kan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a duk lokacin da ake so za a iya zuwa shafin mu na yanar gizo ta adireshin mu na VOA Hausa domin sauraron shirye-shiryen mu. Yanzu kuma sai shirin
Manuniya.
Za mu fara binciken yadda aka yi kuɗin kujera da ta fara daga naira har ta kai kusan miliyan 8. Dole za mu kira su muna bayanin me aka yi, me aka yi dalla dalla har kuɗin kujeran take haka.
Shugaban kwamitin aikin hajji a majalisar wakilan tarayyar Najeriya, Honorable Jafar Muhammad Shatiman Bargu kenan ke tabbatar da cewa za su bincika yadda aka yi kuɗin kujerar hajji ke ta ƙara hauhawar da yasa 'yan ƙasa suka gigita. Su kuwa wasu gaggan jam'iyyar APC a arewacin Najeriya kwarmata kwarmatan kwashewa arewa kafa suka yi saboda yadda abubuwa suka kazanta.
Abubuwa suka shafi jirkitar da rayuwar mutanen baki da arewa ya yi kamari, musamman maganar tsaro.
Mu da 'yan arewa muna cikin wani babban masifa wanda mu kanmu mu muke ja kanmu wani abu.
Game da maganar matsalar tsadar rayuwa kuwa, masana ne ke cewa Najeriya dai ta riga ta taka tarkon tatata.
Ba wani ne ya ƙara kuɗin mai ba, ba wani ne ya zo ya ƙara kuɗin lantarki ba, ba wani ne ya kashe darajar naira ba, su suka yi. Kai ka ƙirƙiro masifan da kanka, sai kuma ka ce mana mu yi hankuri, magani yana zuwa.
Waɗannan lissafi na cewa man fetur ya tashi a kasuwan duniya, dole ya tashi a cikin gida, da sauran wasu lissafe-lissafe, duka abin da Bahaushe ke ce musu kulle ne da runtu.
Waɗannan fa so mun ta muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku ji a cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin sabon shirin Manuniyan da duk safiyar Juma'a akan saka kuma a maimaita. Shiri na 190 curu cikin jerin shirye manuniyan da kullun zukatan masu sauraro yake so ya faranta. Mai yiwuwa burin faranta wa al'umma kuma ya sa shugaban kwamitin aikin hajji a masokilan tare Nigeria, Honorable Jafar Muhammad Shatiman Bargu, ya ce tun da dai hukumar alhazai ta samu sabon shugaba, to majalisa za ta fara bita.
Insha Allah muna masa kyakkyawan zato, ganin rekod ɗinsa da muka gani a matsayinsa farfesa na Islamic, muna ganin ya haɗa duk abubuwan da ya kamata yi na tsoron Allah domin ya gudanar da wannan ma'aikatan alhazai. Insha Allah ba mu sa ran za a samu damuwa ba.
Honorable, akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa da ake yi a gudanar da aikin hajji a wannan ƙasa tamu Najeriya.
To gaskiya a matsayinmu na wakilai na jama'a, su suka zaɓe mu kuma su muke ma aiki. To tunda shugaba ya zo, to insha Allah ina sa ran za mu fara daga nan inda wancan ya tsaya. Kuma a matsayinmu na majalisa akwai ad hoc committee da aka kafa na binciken aikin hajji na 2024 da aka yi. A matsayinmu kuma na kwamiti na hajji, mu ma muna jiran a ƙare wa'annan abubuwan, za mu fara binciken yadda aka yi kuɗin kujera da ta fara daga naira har ta kai kusan miliyan 8. Dole za mu kira su muna bayanin me aka yi, me aka yi dalla dalla har kuɗin kujeran take haka. Saboda rumors da muke ji, surutai da muke ji ga jama'a na koke koke, ana tunanin cewa zai kai miliyan kaza, zai kai 10, wanda yake kuma ba mu fata insha Allah ba zai kai ba. Saboda haka wanda ya faru za mu tabbatar nawa aka kashe ma kowane alhaji. Idan muka tabbatar da abin da aka kashe ma kowane alhaji daga bakin ɗaukan shi, kuɗin jirginsa, masaukinsa, komai da komansa da aka yi, an dai riga an yi an ƙare an tsaya na nawa ne canjin shi ya saura. Abin da ya saura masa za mu tabbatar da kuma an mai suwa ma alhaji kayansa saboda mu shirya ma aikin hajji na gaba na 2005.
Shi kuwa tsohon gwamnan jihar Nasarawa, Alhaji Umar Tanko Almakura, cewa yake yankin arewacin Najeriya na cikin halin kuncin da ake neman yi wa yankin fata-fata.
Abubuwa da suka shafi jirkitar da rayuwar mutanen baki da arewa ya yi kamari, musamman maganar tsaro. Tsaro ya kamata zamanto abin da ya damu kowa, kuma kowa ya kamata ya nemi hanyoyi da za a samu mafita saboda al'ummarmu su samu sa'ida. To abubuwa da suka addabe mu, suka dame mu, da tsaro ne, tattalin arziki ne, zamantakewa ne, rayuwa ne na haɗin kai, duk za mu samu kyakkyawan alƙibla ta yadda duk wanda yake ɗan arewa zai yi murna da farin ciki da alfahari da cewa shi ɗan arewa ne, ko musulmi ne, ko kirista ne, ko ma bai da addini.
Kuma ko me kabilansa. Kuma idan za a ci gaba da yin haka, to arewa kan mu ɗinke kenan, za mu je don mu samu yanda za mu samu nasara da ci gaba.
Jigajigan jam'iyyar APC irin su Muhammad Lurwan Bawo Coca kuwa cewa suke duk ƙoƙarin kwakulo masoyan da suka yi wa jam'iyyar APC a baya yanzu an bi an lalata.
Ka san kowane allazi da na ta'amalin. Mu da 'yan arewa muna cikin wani babban masifa wanda mu kanmu mu muke ja mu kanmu wani abu. Buhari ya mulki ƙasar nan, ya ɗauko 'yan arewa ya ba su a mukamai da yawa. Ba wani abin da suka kulla ma arewaci. Yanzu in ka je Kano, za ka ga Kano ana faɗa tsakanin Kwankwaso da Ganduje. Wannan faɗa ba alheri ba ne. Ana ta haɗa mu da faɗa, ana sa mu da talauci.
Ku kuka yi ruwa kuka yi tsaki kuka kawo gwamnati, kuma ku zo kuna sukar.
Saboda wa 'yan ba na iya sun shigo, 'yan jari hujja.
Kana nufin lokacin da kuke talla ku ba ku san da abubuwan da aka kunso ba?
Babu abin da muka sani. Lokacin da muka yi, mu ne muke bi ward ward, akwati akwati, muke biyan kuɗi na rijista, wanda talaka ma an kaje kai mashi tallan jam'iyya ba shi da 200 da za a yi. Mu muka fitar da kuɗi a ajihunmu.
Kada fa wasu su ce dan ba a sallame ku ba ne.
Wani sallama? Mu ɗinnan 'yan jam'iyya ne, mu muka kafa ta.
Za ku bar jam'iyya kenan?
Ba magana za mu bar jam'iyya, ai mu muka kawo jam'iyya.
To ya za ku rinka suka?
A kuma in Allah ya yarda, wanda suke neman su lalata jam'iyyar, in Allah ya duniya dan manzo, sai Allah ya maganin su.
Game da tsananin tsadar rayuwa a Najeriya kuwa, fitaccen malamin tarihi a Najeriya Farfesa Alkasim Abba ne ke cewa tsare-tsaren gwamnatin Najeriya fa sun riga sun kai bangon da 'yan Najeriya suka fusata.
Ƙarin kuɗin mai daga naira 165 zuwa naira 1,000, ƙara darajan dala tana canzawa naira 460, yanzu an mai da shi 1,600. So in ka kashe darajar kuɗinka, ba abin da za ka samu. Yanzu abin da za mu shigo da shi ya riga ya tsada, sai an zo an ƙara kuɗin lantarki an ninka so 300. Ya za a yi tattalin arzikin nan na ƙasar nan ya tashi? Yanzu fa cin abinci yana wahala a ƙasar nan. Muna so a yi tattalin arziki yadda kuɗin abinci zai sauka. In ba haka ba, rayuwar nan zai kawo matsala.
Amma gwamnatin tana maganar wannan tsarin zai taimaka in an gama shan wahala sauƙi zai biyo baya.
Saboda me za su kawo fitina? Ba wani ne ya ƙara kuɗin mai ba, ba wani ne ya zo ya ƙara kuɗin lantarki ba, ba wani ne ya kashe darajar naira ba, su suka yi. Ba kamar sun zo ka samu abu masifa ne ka ce kai kana neman magani, kai ka ƙirƙiro masifan da kanka, sai kuma ka ce mana mu yi hankuri, magani yana zuwa.
Professor, kana hango haske a mafita?
Babu, in ba su yi hankali ba komai zai lalace a ƙasar nan.
Shi kuwa mafashin baki akan al'amuran yau da kullum Malam Awwal Yakub Baban Yara cewa yake an dai riga an mai da talakan Najeriya karen farauta.
Na farko dai, girma da arziki da kuma aiki na hankali ya tabbatar cewa ba zai yiwu a ce mahaifinka ne sarkin noma a garinku ko a unguwarku, amma kuma ana tsadan koko a gidanku ba. A taƙaice, Najeriya tana cikin ƙasashe masu arzikin man fetur. Don haka nan a fahimtar mu, ko ba ta da matatun ta ba sa aiki, to za ta iya ba da abin da ake ce ma'aikatau na ɗanyen man nan a tace don yayi amfani cikin gida. Muhimmin abin lura shine duk ƙasar da take cikin hayyacin tana lura da wasu abubuwa wanda suke da tasiri ga tsaron ƙasa. Wasu abubuwan na abinci ne, wasu abubuwan na makamashi ne, wasu abubuwan na sauran nau'o'i na ta'amali. Najeriya zaman lafiyan tana da alaka da farashin man fetur wanda al'umman ƙasa za su iya. Kuma wani abin luran shine waɗannan lissafi na cewa man fetur ya tashi a kasuwan duniya, dole ya tashi a cikin gida, da sauran wasu lissafe-lissafe, duka abin da Bahaushe ke ce masu kulle ne da runtu. Amma lissafi na aikin hankali na gaskiya shine ɗan Najeriya ya cancanci ya samu mai a farashi mai sauƙi, kuma ma'aunin da ya kamata ɗan Najeriya ya sayi mai ba ma'aunin kasuwan duniya na mai ba ne.
Amma ai gwamnati tana magana irin narka kuɗin da take ne akan maganar tallafawa don manya sauƙi, shi sa ta zare hannu.
Su shugabannin da suka ce suna tallafawa kuma tallafin na ya musu nauyi, ai ba da kuɗin gado ba ne suke tallafa mana, da kuɗin mu ne. Saboda haka idan tallafa mana da samun mana da farashin nan mai sauƙi shine zai sa kwanciyar hankali, musamman a yanayin da muke ciki na kalubalen tsaro, to ya kamata a ce gwamnati tabbatar da cewa an yi shi.
To duka duka iyaka batutuwan da za mu iya baje muku kenan a cikin wannan shiri na Manuniya. Sai dai kafin mu sallama, sai mun sanar da dukkanin masu dafa da madafun iko a Najeriya cewa kwanakin da ake keɓe musu fa karewa suke kullum kwanan duniya har zuwa ranar da za a ce babu saura kwata-kwata. Domin kuwa daga juma nan ma saura kwanaki 959 ne su yi sallamar sakin kujerun da suke ganin dama da su ne sukan jiƙa hanta. Kuma a madadin.